الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al-Imam Nawawi, a nan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 166, 163, haka ne? Ko muna cikin babul judi ko babul ƙarami wal judi, wato babin kyauta kenan da alheri. Ko muna ƙarshen babin, na tamanin za mu tashi wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu annahu qala: بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من حنين، فعلقه الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة، فقطفت رداءه، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعطوني ردائي، فلو كان لي عدد هذه العباه نعما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. رواه البخاري. وانا حديث إمام البخاري ورتوشي، حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه ألا يدرشي أنه قال يتي بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم، أنا سكاني أنا تفيا تاريد منزون الله صلى الله عليه وسلم، مكفله داوانس من حنين دغ حنين، wato lokacin da yake dawa daga yaƙin Hunain wanda aka yi shi a shekara ta nawa? Ta 8 bayan fatahu Makka. Fa'alikahu al-arabu, sai mutanen ƙauye suka makalkale masa, yas'alunahu, suna roƙonsa ya ba su ganima, saboda an ci ganiman da ba taɓa cin irin ta ba a tarihin yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi a yaƙin Hunain. Saboda Malik bin Auf ya taho da dukiyan da jama'arsa da dukiyansu gaba ɗaya, shanu, awaki, raƙuma, bayi da sauransu. Ya ji labarin manzon sama ya shigo garin Makka da yaƙi, ya ce to bari ya je tare shi. To a lokacin wanda ke barin ƙarisa hadisin, hatta ruhu, har suka buƙace shi ila Samura, zuwa ga bishiyan Samura, bishiya ce mai ƙaya, watakila farar ƙaya ake nufi. Faqatifa rida'ahu, sai ta kauce mayafinsa, wato suna ta tutture shi suna karɓan wato abin nan ganima ɗin, har suka ture shi har ya je wato jikin wata bishiya mai ƙaya, sai ta kauce mayafinsa. Fa waqafa annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai manzala sama sai ya tsaya sai ya ce: atuni ridai, ku bani mayafina. Falau kana li adadu hadhihi al-idahi na'man, da ina da adadin wa'annan farar ƙaya, idah bishiya farar ƙaya, da ina da adadin wa'annan bishiyoyin na'aman na raƙuma, la qasamtuhu bainakum, da na riba su a tsakaninku. Da ce duk farar ƙaya, in ka je jeji mai farar ƙaya za ga ko ina bishiyan ne. Ma'ana da ina da raƙuma adadin wa'annan bishiyoyin, to duk zan riba muku su, ba abin da zan hana ku. Na'am, asalinsa to abin nan raƙuma da shanu da tumaki da awaki su ne bahimatul an'am, al'an'am. To amma galibi balarabe in ya ce na'am yana nufin me? Raƙuma. Raƙuma ya zo a hadisi da an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah shi da mutum ɗaya da sobinka ya fi a baka jajayen raƙuma. Haka kawai ake fassara su kai tsaye, jajayen raƙuma. To su ne dukiya da suka fi tsada a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na'am ana gayawa ƙananan dabbobi ma na'am. Yace da ina da adadin bishiyoyin nan na raƙuma da zan raba muku. Thumma la tajiduni bakhilan, sannan ba za ku same ni marowaci ba. Ni ba marowaci ba ne. Wala kazzaban, ko ba ku same ni mai ƙarya ba, ni ba na ƙarya. Wala jabanan, ko ba za ku same ni matsoraci ba, ni ba matsoraci ba ne, jarumi ne. Wannan lokacin da aka yi yaƙin Hunain, bayan an yi fatawa Makka, Malik bin Auf ya zo da jama'arsa, da bayinsu da raƙumansu da shanunsu da tumakinsu da awakinsu, komai da komai. Aka ce Malik bin Auf, ina za ka je da wa'annan dukiya duka? Sai ce a'a, zan sa su a gaba, Larabawan ko don saboda wannan dukiyan ba za su ja da baya ba a wurin yaƙi.
Da matansu da yaransu gaba ɗaya. Shikenan ya zo kuma aka ci galba a kansa, aka ƙwace wa'innan dukiyan gaba ɗaya. Duk da cewa da farko sun ɗan shiga cikin wani kwari, suka yi kwanton ɓauna, manzan sama shi da sabon sau sani ba, suka afka musu, suka musu ruwan kibiya, suka dinga harbin su har aka tarwatse. Manzan sama yana cewa, "Ku zo wurina, ku zo wurina, alan nabiyyu la kazi adam Abdul Muttalib." A ƙarshe kuma aka da aka ci galba a kansu. To wannan ganiman tana da yawa. An yi Fatau Makka, an yi yaƙin Hunain, sannan an yi na Ta'if, duk aka har hada. To sai manzon sa dinga ba da ganima, ba taɓa rabon ganima irin wannan ba. To shine Larabawa suka zo suka, mutanen ƙauye, ka san ba su da haƙuri galibi, sai suka zo suka yanyame shi, sai an ba su wannan ma, sai an ba shi wannan ma, sai an ba shi, har suka ture shi zuwa ga wata bishiya mai kaya, ta riƙe mayafinsa, ta fauce mayafin. To shine ya ce, "Ku bani mayafina." Yace, "Wallahi da duk adadin bishiyoyin nan a ce raƙuma ne zan raba muku, ba zan ɓoye komai ba." Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna manzo sama mai kyauta ne ko? Mai kyauta ne. Kun san kuma a wannan ganiman ne ba ba wa Ansarawa ba, sabon Madina, har suka yi korafi wasu daga cikinsu, suka ce suya ba a ba su ba. Aka gaya manzala sa sama, manzala sama ya ce a kira su. Ya zo ya ce, "Na ji kuna cewa kaza da kaza da kaza." Sai ce, "Alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi? Ba na same ku batattu ba, Allah ya shirya da ku da sababina. Alam ajidkum alatan fa aganakum Allahu bi? Da ku ba talakawa ne kafin in zo Madina, Allah ya wadata ku da sababina, kuna ta ɗiban ganima." Ya dinga lissafa musu, su ko suna cewa Allahu a'la wa ajal, Allahu wa rasuluhu a'la wa ajal, Allah da manzonsa su suka fi ɗaukaka, kuma wa amannu su suka fi baiwa. To shine daga baya sai ce, "To kuma da kun ga dama za ku iya cewa ba mutanen ka sun kafurce maka muka yi imani da kai ba, ba mutanen ka sun ƙaryata ka ba, mutanen Makka, mu ko muka gaskanta ka ba, ba mutanen ka sun koro ka daga garin ku ba, mu ko muka baka masauki." Yace in kun ga dama za ku iya faɗan haka, kaga ba za su iya faɗa ba. To sai ya ce, "Ala tarbauna an yazaba an-nasu bishati wal ba'iri wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila rihalikum?" Ba za ku yarda mutane su dinga tafiya wani da akuya, wani rago, wani raƙumi, duk su koma gidajensu da ganima, ko kuma ku ɗauki manzo Allah sama ku koma da shi garin ku? Don ba wanda zai tafi da manzo sama sai Ansarawa, mutanen Madina. Sai suka ce, "Radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hazzan wa qasma." Mun yadda da manzo Allah sama a matsayin rabon mu, abin da aka riba aka ba mu. Shikenan sai kwantar musu da hankali. To amma wannan ana maganar Larabawan ƙauye da suka zo suka yanyame shi, suka yanyame shi har suna ture shi wajen karɓa. Su kaga babu tsari kenan. Yanzu za ka gani haka, in wani Alaji yana riba dukiya a wani wuri, in wayayyu ne za ka ga an nitse ne. In kuma aka samu marasa wayewa za ka ga ana tutture mutane. E ba raba an yi ba ne a wani gari, wani yana riba zakka, mutum nawa suka mutu, adadi na mutane suka mutu wajen karɓan zakka. Ka kaga duka irin wannan warwason ne. In ka nitsu ma kila rabon ka dai zai zo maka, rabon kwaɗo baya hawa sama, amma wani baya gane hakan. To sai ya ce, "Summa la tajiduni bakhilan." Sannan fa bara ku same ni marwaci ba. Kaga rowa ɗabi'a ce mara kyau. Idan aka ce maka marwaci, to an zage ka ne. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Ni ba za ku taɓa samu na marwaci ba, ba zan yadda ma'ana na zama marwaci ba. Duk abin da na mallaka zan iya bayarwa." Manzo sama shine mai ba da abun hannunsa har ya ƙare. In ka zo ka tambaye shi ka matsa, sai ce, "Wallahi da ina da shi da zan baka, ka je ka dawo lokaci kaza, in na samu zan baka." To da kowa kyautansa irin na manzon Allah ne sa sama, da rayuwar sai ta zama kawai cuɗe ni cuɗe ka kawai. In kana dan uwanka na da shi, kai ma kana da shi kawai, don shi duka yake bayarwa. Yace, "To ni ba marwaci ba ne, wala kazzaban, kuma ni ba maƙaryaci ba ne." Ma'ana ba mai yin ƙarya ba ne, ba na ƙarya, ba na ƙarya. Wannan kalma ta kazzab sigatul mubalaga ne. Fassaranta na zahiri shine ni ba mai yawan yin ƙarya ba ne. To in kai haka ka ce maza su yana ɗan taɓawa kenan. Wala kazzaba, ni ba mai yawan ƙarya ba ne, to kenan kana ɗan taɓawa. To sai suka ce al-mubalaghatu laysat ala babiha. Wannan sigan ta zo ne kawai amma ba a babinta take ba. Ko da haka wala kazzaban, ni ba mai ƙarya ba ne, ai wala kadiban kenan. Kamar faɗin Allah ta'ala, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Kawai Allah ba mai zaluntan bayinsa ba ne. Kar ka ce Allah ba mai yawan zaluntan bayinsa ba ne, kenan yana ɗan yi. Kaga Allah ko ba, inna Allah la yazlimu mithqala zarra, ko ƙwayan zarra baya zalunta.
Saboda haka wannan sigan mubalagan ba a babinta take ba. Wala jabanan, ya ce ni ba matsoraci ba ne. To sai malamai suka ce to ai tsoron ne ma yake kawo duk wayannan abubuwan. Don in dai ka samu mutum marowaci, to matsoraci ne, wai yana tsoron talauci ne, wai yana tsoron kar abu hannunsa ya ƙare. To kaga akwai tsoro a ciki kenan ko? Kar ya zo ya shiga wani hali idan ya bayar, to shi ɗan ne yake tsoratar da shi, sai bai zai iya ba shi dama ya yi kyauta ko ya yi sadaka ba. Sannan haka nan mai maƙaryaci shi ma matsoraci ne. Ƙila ya shiga wani matsatsi sai ya yi ƙarya don ya fita, ko kar wani ya cutar da shi, ko kuma kar ƙimansa ta zube, ko yana ganin in bai yi ƙarya ba bare samu wannan abun ba, abun da yake son ya samu sai ya haɗa da ƙarya. Kaga matsoraci ne kenan, yana tsoro wani abu ya kubuce masa. To wannan shi yake zama matsoraci, shi yake zama maƙaryaci, ko shi yake zama marowaci. To in ka akasa siffofin, marowaci kishiyarsa shine wa? Mai kyauta. Maƙaryaci kishiyansa mai gaskiya. Matsoraci kishiyansa jarumi. To idan mutum jarumi ne, za ka same shi mai kyauta ne kuma mai gaskiya ne. Saboda yin kyauta da faɗan gaskiya jaruntaka ne. Eh, kana ta bayarwa kawai, ko da zai kare ne to ba Allah ne ma ne ma ka bayar din kawai, kaga ba tsoro a tare da kai kenan. Da bani da shi, ai Allah ya bani, ba na fi wani wayo ne da dabara ba bani, sai ka bayar din kawai, kai tawakkali ga Allah. Kaga jarunta ne, in ba jarumi ba ba mai yin kyauta. Sannan jarumi shi yake faɗan gaskiya, komai ta ka jawo masa shikenan. Kamar yadda mawaƙi ne yake cewa in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Haka nan editan mu na gaskiya wanda ya fi dubun zinariya. So da haka duk abin da gaskiyar ta jawa, ni dai na faɗi gaskiya kawai. Kamar irin su Ka'ab bin Malik, ba su je a yaƙin Tabuka ba, amma munafukai matsorata suka zo suka dinga ƙarya, suna ba da uzurin ƙarya. Manzon su ya karɓi uzurin su, su ko suka ce wallahi ba su da uzuri. Yace ni ban taɓa samun lafiya ma irin wannan lokacin, ban taɓa samun wadatan abun hawa irin lokacin ba. Aka ce je ka sai Allah ya maka hukunci. Kwana 50 aka sa musu takunkumi, amma Allah ya saukar da ayan Alkur'ani da sababin su, ya ce ya yafe musu abin da suka yi. Bai zama daraja a gare su ba? Ya zama daraja. Wancan ibtila'in ya zama lada. To kaga jarumi shine mai zama, shine mai yin gaskiya, shine kuma wanda zai zama wato ainihin mai kyauta. Saboda haka suka ce waɗannan siffofin mutalazima ne: kyauta, gaskiya da jaruntaka. In ka samu ɗaya, za ka samu ɗayan ma. Sannan na biyu, kishiyoyinsu kuma rowa da ƙarya da tsoro suna haɗe su ma. Duk matsoraci ne yake zama marowaci ko maƙaryaci. To wannan siffofi dukkaninsu siffofi ne wanda suke marasa kyau, waɗanda ba su da kyau kuma ba sa halatta a musulunci. Rowa haramun ne, har ma zuwa hadisi: la yajtami'ani fi qalbi abdin al-iman wal bukhl. Ba sa haɗuwa a zuciyan bawa imani da rowa. In ka same shi marowaci, ba imani. In akwai imani, akwai me? Akwai rowa. To haka nan ga ƙarya kuma tana kai mutum zuwa ga wata, wa innal kadhiba la yahdi ila al-fujur wa innal fujura la yahdi ila an-nar. Ƙarya tana sa mutum zama mutumin banza kuma ya tafi wuta. To ga tsoro kuma, wanda shi kuma addinin kama ba zai tafi daidai ba, ballantana rayuwarka idan kai matsoraci ne. Shi ma haramun ne a musulunci tsoron da ya wuce al'ada. Manzo Allah sama ya nemi tsari daga tsoro: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukli wal jubni wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Saboda haka matsoraci ba zai zama wani abu a cikin al'umma ba. To manzo sama ya ce ni kan bani da wa'annan sifofi. Kaga a'udhu billahi ka zama marowaci ko makaryaci ko kuma matsoraci. A ka zama jarumi, ka zama mai gaskiya, ka zama mai kyauta, to ka zama rajul a cikin al'umma kenan. Kai ɗaya za ka zama kamar mutum 1000 a cikin al'umma in kana da wa'annan siffofi. Sai ya ce rawal Bukhari ko ma Bukhari to hadisi ma ne ya ce maqafalahu din ai hala ruju'i, halin dawowansa, don ana cewa kafala ko ya dawo. Wasamura shajaratun, ya ce bishiya ne Samura din, ana mata jam'i da samurat ko. Imam Qais yana cewa ka anni ghadatal baini yawma tahammalu lada samuratil hayy naqifu hanzali. Yace ranar da masoyana suka tafi, ina zaune a bishiyan anguwa. Yace wallahi kai ka ce mai tsinkan guna ne ko mai yagan guna, guna abu mai ɗacin nan, wato saboda ɓacin rai kaman guna yake ci. To samuratul hayy jam'u Samura. Wal idahu shajarun lahu shawk, bishiyoyi ne da suke da ƙaya.
Su ne ake fassara su da farar kaya. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ma naqasa sadaqatun min malin wa ma zada Allahu 'abdan bi afwin illa izza wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Rawahu Muslim. Imam Muslim rawaito hadisin. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sa sama ya ce: ma naqasa sadaqatun min malin, wato sadaka ba ta tauye dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin, Allah bai ƙara wa bawa siffa ta yin afuwa ba illa izzan, fa ya ƙara masa ɗaukaka. Wa ma tawaba ahadun lillah, babu wani mutum da zai kankan da kai don Allah illa rafa'ahu Allahu azza wa jal, face Allah mai girma da buwaya ya ɗaukaka shi. Kaga siffofi guda uku da aka ce dukiya, sadaka ba ta tawaya saboda dukiya, saboda wanda zake yin sadaka shaidan yana ce masa in kai fa dukiyanka za ta ƙare. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha. Kaga shaidan ne yake maka alƙawarin me? Yake masa alƙawarin talauci, yanzu zaka bayar kuɗin ka za su ƙare fa. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. To zaka rudi ne kawai, ya saka buri, ya saka ya maka alƙawarin zaka talauce. To sai manzon sama ya ce dukiya ba ta raguwa saboda sadaka, bal ma karuwa take yi. Kamar yadda Allah ta'ala ce: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka bayar ma Allah zai miyar muku. Shikenan magana ta kare. Zai miyar maka kuma ninki ba ninki, ba daidai abin da ka bayar ba, sama da abin da ka bayar. So wanda shaidan yake masa wahayin wai in yayi sadaka dukiyarsa za ta kare, to ya sani cewa ba karewa za ta yi ba, albarka za ta kare. Sannan da ya ce wa ma zada Allahu abdan bi afwan illa izza, Allah baya ƙara wa mutum afuwa face ya ƙara masa izza. Shi kuma idan mutum ya maka laifi, to shaidan ne yake cewa kar ka yafe, ai in ka yafe ka kaskanta kenan, ai ka ɗau kaska, ai wannan ya gama da kai kenan in ka yafe. To kaga shi ma shaidan ne. To sai Allah ta'ala ya ce to afuwan kuma da zaka yi, ka yi haƙuri ka yi afuwan, zai ƙara maka ɗaukaka. Wannan ne zai ɗaukaka ka, kai da shi zaka zama shugaba a cikin al'umma. Domin duk wanda baya afuwa ko bai da haƙuri ba zai iya shugabantar mutane. Wani ya ce bi bazlin wa hilmin sada fi qaumihi al-fata wa kaunuka iyyahu alayka yasiru. Da kyauta da haƙuri wane ya shugabanci jama'arsa, kuma ka kasance mai kyauta mai haƙurin abu ne mai sauƙi, ba mai wahala ba ne. Da duk wanda baya afuwa ba zai iya shugabantan al'umma ba. Saboda haka shi yasa mai afuwa Allah yake ƙara masa izza. Sannan ya ce wa ma tawaba billahi lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai tawabu don Allah ya kankan da kansa don Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. To shi ma kankan da kan shedan ne, in kana nuna kai ba wani abu ba ne, to ai mutane ba za su gane kiman ka ba. Kai da kanka sai ka dinga nuna kai ne wane, kana girman kai, kana nuna isa da izza. To shikenan wannan sai ya zama sababin da Allah zai don ƙofar da kai. Amma in ka kankan da kanka tsakaninka da Allah ba riya ba, sai Allah ya ɗaukaka ka. Ya zo hadisi: man tawaba lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Wanda ya kankan da kansa don Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Wanda ya girman kai kuma Allah zai kaskantar da shi, zai kaskantar da shi. Saboda haka idan baka samu kaskancin ba a nan duniya ma, to a lahira za ka same shi. Don ya zo hadisi in kana da ƙwayan zara na girman kai ba ka shiga aljanna. Ya zo hadisi cewa za a maida masu girman kai kamar kiyashi, raƙuma su dinga tattake su ranar alkiyama. Ba kaga to balle tana tun a nan duniya ma Allah zai nuna maka. To amma tawabu'un sai aka ce lillah, don akwai tawabu'u da wani yake yi amma ba don Allah ba, na riya. To wannan ba a maganarsa. Sai na maka shi ba wani abu ba ne, ba komai ba ne, amma ƙarya yake. A cikin maganganunsa zaka gane yana son ya nuna cewa shi wani abu ne. Wai tawabu'un ma don a yabe shi da shi, ka gane riyansa shi ma. To sai ya zama don Allah kai shine abun yabo. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa Abi Kabsha Umar bin Sa'd al-Anmari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: thalathatun uqsimu alayhinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu: ma naqasa malu 'abdin min sadaqa, wala zulima 'abdun mazlamatan sabara 'alayha illa zadahu Allahu 'izza, wala fata 'abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu 'alayhi baba faqrin aw kalimatin nahwaha, wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Qala: innama ad-dunya li arba'ati nafarin: عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذا بأفضل المنازل.
Wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lan yarzuqhu malan fa huwa sadiqun niyyati yaqulu law anna li malan la'amiltu bi amali fulanin fa huwa bi niyyati fa ajruhuma sawa. Wa abdin razaqahu Allahu malan wa lan yarzuqhu ilman fa huwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin la yattaqi fihi rabba wa la yasilu fihi rahima wa la ya'lamu lillahi fihi haqqan fa hadha bi akhbas al-manazil. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما فهو يقول لو أن لي مالا لعملت فيه بأمل فلان فهو نيته فوزرهما سواء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث أبو كبشة عمر بن سعد الأنماري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، يا جماعة الله صلى الله عليه وسلم يناتيوا ثلاثة mutane guda uku, uqsimu alaihinna, ina rantsuwa a kansu, ko salasatun abubuwa guda uku ko ɗabi'u guda uku, uqsimu alaihinna, ina wato rantsuwa a kansu, wa uhaddithukum hadithan, ina zantar da ku wani hadisi, fafazuhu, ku kiyaye shi. Akwai al'amura guda uku wanda zan iya rantsewa da Allah a kansu. Na farko, ma na qasa malu abdin min sadaka, dukiyan bawa ba ta tawaya da sababin sadaka. Dukiyan bawa ba ta tawaya da sababin sadaka. Kaga wannan ɗaya ne da wancan ko, ma naqasa sadaqatun min mali, nan kuma aka ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Kaga naqasa yana zuwa muta'addi, yana zuwa lazim kenan. So da haka a nan lazim ne, ma naqasa malun, dukiya bata tauye ba, bata tauye ba min sadaqatin, saboda sadaka. Dukiyan bawa bata tauye ba don sadaka da aka bashi. Wala zulima abdun, ba zalunci ba mazlamatan, zalunci sabara alaiha, da ya haƙuri akan zaluncin, illa zadahu Allahu izzan, face Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Idan aka zalunce ka kai haƙuri, to Allah zai ƙara maka wato ainihin ɗaukaka. Sai ka bar mutum da Allah ko sai Allah ya isa, ko kuma kai haƙuri ka yafe masa, to Ubangiji subhanahu wataala zai kawo maka ɗauki. Ya zo a hadisi, idan ka zalunci mutum, kamar yadda maza ake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Kaji tsoron addu'an wanda aka zalunta ko wanda ka zalunta, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah, Allah yana karbanta. A wata riwayan yaqulu Allahu azza wa jalla bi'izzati wa jalali la ansurannahu walau ba'da hin. Na rantsa da izzana da ɗaukaka ta sai na taimake shi ko ba yanzu ba, wanda aka zalunta din. Yasa ne ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu masdaruhu yufdi ila an-nadami, aw tarwan fa zulmu marji'uhu yufdi ila an-nadami, fal jurmu uqbahu yarji'u ila an-nadami. Yace tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Yace kar kai zalunci ko da kana da iko ne, so da zalunci ƙarshen ta nadama ne. Kai zaka je kai zaluncin, kai ta bacci, ka kwana bacci, wanda ka zalunta kuma ya kwana yana maka mummunar addu'a. Allah kuma baya bacci, zai amsa wannan addu'a ne, ba shamaki tsakaninta da Allah. Saboda haka idan aka zalunce ka kai haƙuri, kai kuma kar ka yadda ka zalunci wani. In kai haƙuri kuma wannan zai zama ɗaukaka. Sabon manzon Allah sallama ai an zalunce su zalunci kala kala, daga baya Allah ya ba su izza. Bangi ta ce wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wa la ajrul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Waɗanda suka yi hijira don Allah bayan an zalunce su, an hana su zama a Makka, suka yi hijira zuwa ga manzo Allah sallama, Allah ta ce zan zaunar da su wuri mai kyau, sai ba su garin Madina, gari mai daɗin zama, wanda ya fi Makka daɗin zama, duk da Makka ta fi Madina daraja, amma duk wanda ya zauna a garuruwan ya san garin Madina ya fi daɗi akan garin Makka. Zan zaunar da su wurin zama mai kyau mai daɗi, sannan kuma ladan da zan ba su a lahira kuma ya fi girma da sun sani. Da kaga ɗaukaka ne duka duniya da lahira gaba ɗaya. Sai ce wala fataha abdun baba mas'alatin, bawa bai buɗe wa kansa ƙofar roƙo ba, illa fataha Allahu alaihi baba faqrin, face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. In dai roƙo ne sana'anka da bara, ka zo ka roƙi wannan, kana da yinda za ka yi kuma, to ka buɗe wa kanka ƙofar talauci. Wato kun ƙulla ƙawance da talauci, ba za ka rabu da shi ba. Saboda haka ka nemi arziki da kanka, zai kai sana'anka, sai ta ƙure ne ta zama lalura ake roƙa, mun karanta a baya. Aw kalmatin nahwaha, ko kalma irin wannan. Wa uhaddithukum hadithan, ya ce ina baku labarin hadisi kuma fafazuhu, ku kiyaye shi. Kale ya ce innama dunya li arba'ati nafari, ai duniya na mutane guda huɗu ne. Abdin razaqahu Allahu malan, Bawan da Allah ya azurta shi, bawan Allah da Allah ya azurta shi da dukiya wa ilman da ilimi. To kaga aka ce ga kuɗi ga ilimi, ai duniya ta gama samuwa kenan. Ma a sanar dina wa dunya idza ijtama'a wa aqba al kufra wal iflas lirrajul. Kaga za ka yi ado da ilimi kuma ka yi ado da me? Da dukiya. Sannan mutumin fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana tsoron ubangijinsa a sha'anin dukiyarsa da sha'anin iliminsa. Kaga wannan bawan Allah ne. Dukiya yana ciyar da ita fi sabilillah, ilimin yana karantar da shi don neman yardan Allah kuma yana aiki da shi. Kaga wannan yana da daraja ta ƙwaƙwalwa. Wa yasilu fihi rahimahu, kuma yana sadar da zumuncinsa a sha'anin dukiyansa da iliminsa. Yana taimaka ƴan uwansa da dukiyansa kuma yana karantar da ƴan uwansa iliminsa. Yana ba su shawarwari masu kyau saboda ilimin da Allah ya bashi. Ga taimako ga kawo gudunmuwa. Wa ya'lamu lillahi fi haqqan, kuma wa ya'lamu ya san lillahi fihi haqqan, haqqan haqqi lillahi ga Allah fi a cikin dukiyan. Wato shine yana fidda zakka, shine haƙƙin Allah a dukiya, ka fidda zakka. Sannan ya san haƙƙin Allah a ilimin, shine aiki da ilimin da kuma bayyana shi da karantar da shi. Duka yana yin duk abin da ake buƙata yana yi wannan ban Allah. Sai ce fa haza bi afdalil manazil, wannan shine mafificin matsayi kenan a wurin Allah subhanahu wataala. Shine matsayin da yafi kowanne inda Allah fi dunya wal akhirah. A duniya da lahira ba matsayin da yafi wannan. Ga dukiya ana sarrafa ta fi sabilillah, sannan ga ilimi kuma ana aiki da shi, ana isar da shi fi sabilillah. To kaga wa'annan, wannan mai wannan abun shine wanda ko mutane biyu in ma ba su haɗu ba, su ne wanda maza su ce su kaɗai ne ake gidda. Wanda Allah ya bashi dukiya yana sarrafa ta yadda Allah yake so, wanda Allah ya bashi ilimi yana aiki da iliminsa yana karantar da shi. To sai suka haɗu a wajen mutum ɗaya, kaga nurun ala nurin kenan. To wannan lalle yana da matsayi a wurin Allah kuma ya fi kowa matsayi a wajen Allah. To ga na biyu kuma, wa abdin razaqahu Allahu ilman, sai wani bawan Allah da Allah ya azurta shi da ilimi, amma wa lam yarzuqhu malan, Allah bai azurta shi da dukiya ba. Shine galibin malamai miskinai ne, ga ilimin amma babu kuɗi, ba wadata. To shi Allah ya bashi ilimi bai bashi dukiya ba, amma fa huwa sadiqun niyyati, shi mai gaskiyar niyya ne. Ya kudu yana cewa law anna li malan, da a ce ina da kuɗi, la amiltu amala bi amali fulani, da na yi aiki irin nawa ne, da na dinga bayarwa fi sabilillahi, da na dinga taimakon miskinai, ina taimakon addini, ina sadar da zumunci. Yana da wannan burin a zuciyarsa in Allah ya bashi kuɗi, amma bai bashi ba. To fa huwa bi niyyati, shi da sababin niyyansa ɗin nan, fa ajruhu ma sawa, ladan su duk ɗaya ne. Kaga niyyatul mu'mini khairu min amali, ko innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, ladan su ɗaya ne. To da haka za a bashi lada kamar yadda aka ba wancan. To amma wa ya fi daraja? Na farkon. Dan za ku iya lada daidai, amma wani kuma ya fi kame. Wannan ga ilimi ga dukiya, wannan ga ilimi ba dukiya, amma akwai kyakkyawan niyya. Kai kayi niyyan da kana da kuɗi sai ka gina masallacin nan a zuciyanka tsakaninka da Allah. Wannan kuma yana da kuɗi, yayi niyyan ya zo ya gina, za ku zama daidai? To ai niyyan da kai shi ma yayi, sannan kuma ya zo yayi me? Ya zo yayi aiki. Eh, amma kaga za a yi ba maka, to kana da kyakkyawan niyya, Allah zai duba zuciyanka kuma ba zai barka haka ba, zai baka lada. Sai ce wa abdin razaqahu Allahu malan, sai wani bawan Allah da Allah azurta shi da dukiya shi kuma kawai, wa lam yarzuqu ilman, Allah bai bashi ilimi ba, dukiyan kawai yake da shi. Fa huwa yakhabitu fi malihi, shi yana fagauniya a cikin dukiyarsa bin ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. La yattaqi fihi rabbahu, baya tsoron Allah a cikin dukiyarsa, baya ciyar da ita fi sabilillahi. Wala yasulu fihi rahimahu, baya sadar da zumuncinsa a cikin dukiyarsa, baya taimakon yan uwa. Wala ya'lamu lillahi fi haqqan, bai san haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, babu zakka. Fa hadha bi akhbathil manazil, wannan ya fi munin matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, shine mafi sharrin matsayi a wajen Allah. Ba zakka, ba aikin alheri. Yanzu ka duba wannan da aka ce Allah ya bashi dukiya bai bashi ilimi ba. A sai fa ko Allah ya baka dukiya sai ya baka ilimi kafin ka ji tsoron Allah. Amma fa ba sai ka zama malami ba. Yawwa, sai kana sauraron wa'azi, kana tambaya mai Allah ya dora min na yi, shikenan. Ah, to yanzu akwai musulmin da bai san zakka wajibi ne akan sa ba? Babu. Ko kuma ya ciyar da iyalansa wajibi, ko ya ciyar da iyayensa, ba wanda bai san wannan ma. Saboda haka wa'azi ne zai sa ka ɗabbaka shi, kuma wa'azi shine ilimi.
A kwankwashe ka da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sai kana fidda zakka, sai kana ciyar da iyalai, kana taimakon yan uwa, kana sadar da zumunci, kana taimakon addini. So da ko baka zama malami ba, ka ya zama kana zama da malamai don ka koyi irin waɗannan abubuwa. Amma kawai ba da aka ce bai da ilimi ko aka ce fagauniya yake bi ghairi ilmi, kaga dole sai da ilimi zaka tsara rayuwarka inda Allah ta'ala yake son ta. Amma in babu ilimi, ko kana son addini, to akwai shirmen da kake yi, kai ne baka sani ba. Sai dai idan kana tare da malamai, kana sauraron su kuma kana tambayar su. To da haka sai aka ce fa hadha bi akhbathil manazil, wannan shi fi kowa munin matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda dukiya yake da shi, saboda rashin fahimta, bai da ilimin addini ko wayewa, akalla mu ce bai da wayewa ta addini, sai zama dukiyan baya aiki da ita inda ya dace, sai zama fi kowa sharri a wajen Allah. Wa abdin lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman, sai bawan da kuma Allah bai azurta shi da dukiya ba, bai azurta shi da ilimi ba, bawan kenan. Amma fa huwa yaqulu, shi yana cewa law anna li malan, da ina da dukiya, la amiltu fihi bi amali fulani, da zan yi munanan ayyuka irin yadda wani yake yi, da zai yi zina, da zai almubozaranci, da zai yi caca, da ba zai fidda zakka ba. Ya ga yake faɗa a zuciyarsa, ani ina dukiya ta ne ba maganar zakka, wani zakka ni ba wanda zan taimaka, kowa ya je nema, kowa ya je nema. To kaga wannan mummunan niyya ne. Sai ce fa huwa niyyatuhu, ina son a wani ya zama fa huwa bi niyyatihi. Akwai na ku haka ne ko? To wannan shi zai zama daidai. Fa huwa bi niyyatihi, shi da sababin niyyansa ɗin nan, fa wizruhu ma sawa, alhakin su duk ɗaya ne. Tunda ai shi ma mummunan niyya ne da shi ko, cewa da ya zai Allah zai bashi dukiyan bi zai yi yadda Allah yake so ba, to shi ma sai a bashi alhaki kamar yadda aka ba wancan. Amma wa ya fi sharri a cikin su? Na farkon, don shi bayan niyyar ma har yayi a aikace ma, har yayi a aikace. Saboda haka dole dai ka gyara niyyanka, ko da baka da shi, ka kulla a zuciyanka, in Allah ya taimaki, in Allah ya baka zaka yi, shikenan. Kamar jihadi ne, in Allah ya kawo shi zan yi da gaske don na yi shahada, sai ka mutu a gadonka, sai Allah ya baka matsayin wanda ya shahada. Saboda haka niyyar mumini shine mutum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmidhi rawaito hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. Wa an Aisha radiyallahu anha annahum dhabahu shatan, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma baqiya minha? Qala ma baqiya minha illa katifuha. Qala baqiya kulluha ghayra katifiha, wa ma'anahu tasaddaqu biha illa katifaha. Faqala baqiya lana fil akhirati illa katifaha. Wannan hadisin daga Aisha radiyallahu anha annahu dhabahu shatan, sun yanka rago saboda ayi sadaka da shi, a ba da sadaka fi sabilillah. Me yasa nace rago ya fi daraja? Amma kalmar shatun, rago ya shiga, tinkiya ta shiga, akuya ta shiga, taure ya shiga. Amma zai ringa fassarawa wasu su ce wai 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 akuya kawai. Da hadisi ya zo maza su yana son naman shat, wala mu shati ahabbu ilayka, to ya fi son naman akuya. A'a, ya fi son naman ƙananan dabbobi ne, don shatun ƙananan dabbobi ake ne. Yanzu kai na akuya kake zo ko na rago? Rago, galibi mutane na rago saboda ya fi daɗi. Amma aka samu wani ya ce ya fi son na akuya, wannan kuma ɗabi'ansa ne, shine yake son hakan. To sai ka fassara shi ragon, ko ba haka ma shi fi kuɗi ma, shi fi daraja, ko alayya ma shi fi me, shi fi daraja alayya, shi aka fi so a yanka, ya fi lada. So da ka ga rago ne kenan. Kuma an ruwaito ya yanka raguna kafshain, raguna ba ce awaki ba, alayya. To sai aka yanka rago, faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma baqiya minha. Da ya zo ya shiga gida sai tambaya Aisha, rago nan da aka yanka wannan muka ce ayi sadaka da nama, me ya rage? Kala sai ta ce ma baqiya minha illa katifuha, ba abun da ya rage sai kafada. Nan kafadan ne kawai ya rage, kafadan akuyan kenan ko? Kala sai manzo Allah ya ce baqiya kulluha, ai dukkaninta ta rage, gaira katifiha, banda kafadan ne kawai bai rage ba. Ma'ana dukkanin akuyan tana nan, kafadan ne kawai babu shi. Me yasa? Saboda ai la sadaka aka yi, don ladan yana nan a lahira. Amma wanda yanzu da ba bayar ba za a ci, shine tafi haka kawai. Amma wanda aka ba da sadaka, ai shi kan yana nan, yana nan, an je lahira da a samu ladan. Shi yasa Imamu ne ya ce ma'ana tasaddaqu biha, sun yi sadaka da wannan wato ragon, illa katifaha, sai me? Sai ainihin kafadanta.
Faƙala, sai ce baqiyan lana fil akhirati illa katifiya. Ma'anansa ta wanzu mana a lahira, amma banda me? Banda wannan da ba a ci ba. Shine yanzu shi kan ba mu da tabbas tunda ba mu yi sadaka da shi ba, amma zai muka yi sadaka da shi duk za mu same shi a lahira. To shi yasa a hadisi ya qulu ibn adam mali mali wa hal min mali illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa abqa. A wata riwaya ko yi sadaka da shi ya wanzar da shi, wata riwayan fa an ba ya shuɗar da shi, zai je samu a lahira. Saboda haka abin da ka ba da sadaka fa yana nan, fa yana nan, sai ka je lahira za ka same shi. Shi yasa zuwa Ubangiji ta ce ma indakum yanfad wa ma inda Allahi ba. Duk abin da ke hannunka zai kare, amma abin da ka ba Allah kuma yana nan, sai ka je lahira za ka same shi. Hadisi na gaba. Wa ana Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tuƙi fayuka alayki. Wa fi riwayatin anfiqi aw infahi aw indihi wa la tusi fayusi Allahu alayki wa la tu'i fayu'i Allahu alayki. Muttafaqun alayhi. Wani hadisin Bukhari da Muslim daga Asma'u binti Abi Bakr, Asma'u yar Abu Bakar radiyallahu anhuma, Allah ya jada su da ita da babanta. Qala tace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini la tuƙi, karki daure, fayuka, karki daure yar jakarki na kuɗi, fayuka alayki, sai a daure miki a hana abin da ya zama ba a baki. Wato kar ka je ka ɓoye kuɗinka a jaka ko a akwati ko a jifu ko a akawun ɗinka ya zama baka bayarwa, to sai Allah ta'ala sai ya ɗaure maka, kai ma ba zai dinga baka yadda kake so ba. Kun fahimci maganar? Al-ika'u shine shaddu ra'sil wi'ai bil wika, ɗaure burga mai da kuɗin da ku sani babu takaddu da menene ake amfani da shi? Dinari da dirhami. Kaga abu ne mai nauyi kamar ƙarfe kenan. To a cikin yar jaka ake sa su ana yawo da su, sai ka ɗaure. To in ka ɗaure fa kenan ba ka cire ba sai ka kunce. To in ka kunce kuma to za ka cire ne ko ka kashe ko ka ba da sadaka. To sai aka ce kar ka ɗaure. Ma'ana ba ana cewa kar ka ɗaure zakkanka ba, kar ka yi ruwa, kar ka yi ruwa. To yanzu kuma da aka samu al'auradun naqadiyya, takaddu ne na kuɗi ake amfani da su. To sai a ce kar ka sa a aljihunka, ka riƙe aljihun, kai ma sai a riƙe maka. A ka dinga fitarwa kana bayarwa, kana bayarwa, kana bayarwa, sai a dinga baka. Ai mun karanta a baya ko? An fi ibn adama unfiq alai, dan adam ka bayar zan baka, ka bayar zan baka. So da haka duk mai riko in kaga an bashi kuma to ba albarka a cikin abu. Ma'ana kar ka zama marwaci shine ma'ana wannan magana. In ka zama marwaci to Allah bai zai baka ba, in kuma ya baka zai kwashe albarkan. Gashi nan dai dukiya amma ba ta da albarka, kai baka amfana ba, addinin ka bai amfana ba, ƴan uwanka ba su amfana ba. Wa fi riwayatin, a wata riwayan, anfiqi ki ciyar, awin fahi ko ki kyauta, awin dihi ko ki dan yayyafa, wato ki dan bayar. Shine annabu asalin sa yayyafi ne, in mutum ya dan san maka to ya dan yayyafa maka kenan, ya maka yayyafi, saboda yayyafi bai kai mamako ruwa ba. To fa yusillahu alayki, wala Tusi, wala Tusi, karki dinga lissafawa. Fa yusillahu alayki, sai Allah ya dinga lissafa miki in zai baki. Nan ba na gawa abin da maza su ne yake gawa Asma binti Abi Bakar. To ina wanda suka karanta accounting ko yan economic, komai a lissafe, irin yadda muke kashe kuɗin nan ba ganin mu suke ma kawo mahaukata kawai. Wani yana ganin ka ya kamata a sa maka turu ne, ka bayar nan, ka bayar nan, ka yi wannan, ka yi wannan. To manzon sa ya ce mata kada ki je ki dinga lissafa bukatunki, komai sai kin ƙirga. In Allah ya tashi baki sai ya lissafa. To kuma duk kyautan da lissafawa za a yi takaitacciya ne. Idan inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azaita wanda ya gada ba tare da lissafi ba. To kaga Allah yana dumbulowa zai yana baka, to shine kai ne mai arziki. Amma sai an lissafa za a baka ina. In ka je mutum ka je wurinsa zai maka kyauta ya ƙirga, ya sake ƙirga, ya ware nan aina. Takaitacciya ne. Ya dumbulo kawai ya miƙa maka kawai. Dumbulo ya miƙa maka, ya sake dumbulo ya miƙa maka. To shine kyauta mai yawa kenan. To amma ba ma wannan ake nufi ba, mutum ya lissafa wannan na kaza ne, ya lissafa wannan na kaza, wannan baɗi zan yi kaza da wannan, to bare ba fa kenan, domin ya gama halarto da bukatunsa kuma ya zo yana lissafawa, to ina abin hannunsa zai ishe shi bukatunsa shi ɗin. Amma mantawa za ka yi da wani lissafi na bukatanka, sai ka bayar ka dogara ga Allah.
Bukatunka na kusa-kusa su ne damuwa, ba na nesa ba. Na nesa kan baka da tabbas za ka kai lokacin ko ba za ka kai ba. Amma in ka biye wannan, ka lissafa wannan, ka lissafa wannan, ba za ka zama mai alheri ba. To shi aka ce kar ki dinga kamewa, kar ki dinga lissafawa, sai Allah ya dinga lissafa miki. Saboda haka wannan lissafin duk sababin me? Saboda zai kawo zai sababin rowa ne, saboda rowa ne ake wannan lissafi. Sai ce wala tu'i, kar ki dinga tattali, ki dinga kiyaye dukiyanki, fa yu'illahu alayki, sai Allah ya dinga kiyaye miki. Daga al'i'a'u ne, wato kar ki hana, sai Allah ya hana ki. Domin duk wanda bare bayar ba, ai zai je dan ɓoye kayansa haka, ko a ƙarƙashin katifansa ko cikin akwati ko a wani inda shi ma baya son ya gani. Wasu kuɗin ma ya sun yi husa, a tattara a tattara, a ɓoye a ɓoye, ko a akawun a manta da su. To in kana haka kai ma Allah sai ya taƙaita maka, ya taƙaita baka. In ko bai taƙaita baka ba, ba zai sa maka albarka ba. Amma in kana bayarwa, Allah zai baka kuma ya sa albarka a ciki. In bai baka ba ma dai zaka je ka samu a lahira, ka yi masa abin da yake so. Na fata mun fahimta. Saboda haka daga au'ani tu'i ɗin nan fayu'i al'i'a'u kenan. Kuma daga za ka samu abin nan wa'ayi wa'i tau'iyatan kenan. Sai ya ce wan fahi ɗin nan bil ha'il muhmala, da ha'in mara ɗigo, wa huwa bi ma'ana anfiqi, ma'anansa ciyar, wa kazalika indihi, haka nan iyayyafi, ma'ana bayar kenan. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: mathalul bakhil wal munfiqi kamathali rajulaini alayhima junnatani min hadidin min sudiyihima ila taraqihima, fa amma al munfiqu fala yunfiqu illa sabaqat aw wafarat ala jildihi hatta tukhfiya bananahu wa ta'fuwa atharahu, wa amma al-bakhil fala yuridu an yunfiqa shay'an illa laziqat kullu halqatin makanaha fa huwa yuwassi'uha fala tattasi'. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya jade shi, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa matsalul bakhili, misalin marwaci, wal munfiqi, da mai kyauta, ka masali rajulaini, ka misalin mutane ne guda biyu, alaihi ma junnatani, akwai sulke guda biyu a kansu, min hadidin, na ƙarfe, wato sun sa rigunan ƙarfe a jikinsu. A wata riwayan jubbatani, ina ji akwai mai shi a nan ko? Jubbatani, riguna biyu kawai. In an ce jubba riga, junna kuma garkuwa ne, amma rigan ƙarfe ake nufi, ita ce sulke kenan. Duk ma'anarsa ɗaya ne. Yana da riguna guda biyu min hadidin, na ƙarfe, min sudiyihima, daga kan nononsu, ila taraqihima, zuwa ga wato ainihin abin nan karkarmar kirjinsa, wato daga mamansa rigan zuwa ina? Zuwa wannan ƙashi, wato na gefen wuyansa. Kaga karkarman ƙirji kenan. To rigan iyakacinta kenan nono ko? Ka sa yar riga nan bata kai falmaran ba ma kenan ko? Mutane suna da ainihin falmaran, kamar kana da yar falmaran ne karama haka ta tsaya a kirjinka na ƙarfi. Duka da mai rowan da mai kyautan duk suna da wannan falmaran ɗin, wannan rigan. Sai ce fa ammal munfiqu, amma mai bayarwa, mai kyauta, fala yunfiqu, baya bayarwa, illa sabagat, face ta ƙara cika, aw wafarat, ko kuma ma'ana ta cika, duk ma'anan sa ɗaya ne, ala jildihi, akan fatansa, wato za ta ƙara girma akan fatansa, hatta tukfiya bananahu, har rigan nan ta rufe me? Ta rufe ainihin yan yatsunsa. Kaga da tana makale tsakanin karkarmar ƙirjinsa da nononsa, mamansa, amma haka za ta dinga faɗi, hannayen sai sun rufe me? Sai sun rufe abin nan rigan, hannun rigan sai ya zo ya rufe in yatsunsa gaba ɗaya. Sannan wa tafuwa asarahu, kuma rigan ta goge gurbin inda yake tafiya, wato inda yake takawa da kamansa, rigan za ta zo tana goge wajen, ba alamun tafiya. Me ma'anansa? Za ta sauko har ƙasa, tana jan ƙasa. Duk lokacin da ya zo zai kyauta, sai ta buɗe, ta ƙara buɗewa. Kaga arzikin ya ƙara yalwa, zuciyanka tana yin yalwa in kana bayarwa. Sai ce wa ammal bakhilu, amma kaga marwaci, fala yuridu an yunfiqa shay'an, baya nufin ya ba da wani abu. In yayi niyan yin kyauta kenan, duk lokacin da ya niyan yin kyauta, to baya niyan yin kyauta illa laziqat kullu halqatin, face kowace gaba wato na wannan rigan sulken, ka san tana nan kaman sarƙa kenan ko, kowace gaba ta sarƙan wannan rigan face ta ɗamfaru makanaha a inda take, sai ta ƙara matsewa.
Ta sai tana kwacon kwacon, tana faɗi kenan ko? To in ya zo zai kyauta sai ta ƙara matse shi, sai ji ya shiga wani kunci, kai ba zai iya bayarwa ba. Shi sa ka ga wani fushi ma yake yi. Fa huwa yuwassi'uha, yana neman ya buɗe wannan rigan, fa la tattasi'u, ba za ta buɗu ba, rigan ƙarfe ne, ta ƙara matse shi. Sai ka ga zuciyarsa ba za ta iya ba. Yayi niyya yayi zai zuciya ce ina, har ka ji ma yana fushi, ya ji haushi ya kama shi, yana ta rage abin da zai bayar din, ya ba da kaɗan ko kuma ya hana ma gaba ɗaya. Wannan ana siffanta zuciyar mai kyauta da zuciyar wanda ba kyauta, sai aka siffanta ka duba kana da rigan ƙarfe, lokacin da ka motsa za ta buɗu, za ta ƙaru, ba daɗi za ka ji ba. Yanzu ko wani harbin ka yi daga nesa bare same ka ba. Amma a ce rigan nan in ka za ka motsa ta takura ka, kaga sai ka tsaya inda kake, za ka motsa sai ta ƙara takura ka, ina za ka je? Ba inda za ka je. To haka nan mai kyauta duk lokacin da ya niyan zai sai zuciyarsa ta yi abin nan ta ƙara faɗi, ya ji farin ciki ya lulluɓe shi, yana jin daɗi sai ya bayar. Ya fi ka jin daɗi kai da ya bawa. Marwaci ko sai ji zuciyarsa tana kunci, sai ji wani damuwa ya shige shi, sai dinga jin haushin wanda zai bawa, ko ba roƙon sai ba fa, shi yana ga ya kamata ya bashi ne bai bashi ba, sai dinga jin haushinsa, shike ya shiga kunci. To da Allah wanne kake son ka zama? Yalwa, zuciyanka ta zama mai kyau, mai yalwa, Allah ya sa wa arzikinka albarka idan kana kyauta. Wanda baya yi kuma cikin kunci yake, zuciyarsa kunci, arzikinsa babu albarka. Menene amfani wannan dukiyar? Ba ta da amfani. Wannan shine misalin da manzon sa ya buga. Yace wal junnatu ad-diru, abin da ake cewa junna a nan shine silke, amma asalin junna shine me? Garkuwa. Abun nan ya zo a hadisi ko asyamu junnatun, azumi garkuwa ne, ma'ana yana kare ka daga shiga wuta, junnatun minan nar. Asalin garkuwa ne abu ne wanda kaga zaka sa sulken abin nan, sulke ko rigan ƙarfe, zaka sa hulan kwano a yaƙi. To idan aka zo ana harbi, an harbi cikin ka, kirjinka duk ba za a samu ba, kanka ba za a samu ba, to fuskan ka fa baka rufe ta ba, ya za ka yi? Sai ka riƙe wani abu na garkuwa wanda kibiya ba za ta huda ba. In fiskan ka abun da ya zo sai ka yi haka ka tare, sai bugi wannan garkuwan. Kaga ka tare me kenan? Ka tare kibiya. To sai aka ambaci sulke da wannan garkuwa din. Yace wa ma'anahu annal munfiqa, shi mai bayarwa, kullama anfaqa, duk lokacin da ya bayar, sabaqat, sai rigan ta ƙara kauri, wato ta ƙara yalwa, wa dalat, ta yi tsawo, hatta ta jurra wara'ahu, hatta dinga ja bayansa. Tana tafiya ma tana ƙaruwa, tana jan ƙasa. Wa tukfi rijlaihi, ta ɓoye ƙafafuwansa, wa asara mashayi, da gurbin tafiyansa, wa khuduwati, da tattakinsa. Har ma zama ba za a gane mutum ya yi tafiya ba saboda rigan ta yi yawa, tana bin ƙasa. Shi ko wancan tan ta je ta matse ƙirjinsa, ta matse masa zuciya. Allah ya sauke. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin la yaqbalu Allahu illa at-tayyiba, fa inna Allaha yaqbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa anhu, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man tasaddaqa bi adli tamratin, duk wanda ya sadaka da gurgudun dibino ƙwaya ɗaya. Kaga tamratin aka ce kenan, adal shine misil. Da dibine da yawa ne sai a ce tamrun, tamrun shine ismu jinsin, wato dibine masu yawa, tumur kuma jam'insa. Amma tamratun wannan ta'ul marra ne, wato dibino ƙwaya ɗaya. In ka cire ta'un ɗin sai ya zama dibine da yawa, tamrun. Kaman usratun, family guda ɗaya, in ka ce usar kuma family da yawa. Baƙarun, shanu, in ka ƙara ta'un, baƙaratun, saniya ƙwaya ɗaya. Kana cire ta'un sun zama shanu da yawa. To duk wanda ya ba da sadaka gwargwadon dibino guda ɗaya, ba wai sai dibinon ba, ma'ana kiman abin da ka ba ɗin kamar kiman dibino ƙwaya ɗaya, min kasbin tayyibin, daga sana'a mai tsarki, wato sana'a ta halal kenan. Kasbun shine sana'a, tsayibin mai tsarki, wato ta hanyar halal ya samu wannan abin da ya ba da sadaka da shi din. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiban, sai jumla itiradiyya ta shigo. Ku sani fa Allah baya karɓa sai abu mai tsarki, ma'ana sai na halal. In kai sadaka da dukiya ta haramun, Allah bai zai karɓa ba. To duk wanda ya sadaka da dukiya ta halal, fa inna Allah yaqbaluha bi yamini, Allah yana karɓan sadakan da hannun damansa, ko da bata wuce dibino ƙwaya ɗaya ba, ko kiman dibino ƙwaya ɗaya ba.
Sun mai rabbiha, sannan ya reni wannan sadakan li sahibiha, ga mai ita, kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan dukushinsa, shi ne ɗan ƙaramin raƙumi, abin nan ɗan ƙaramin doki, kamar ɗan ƙaramin doki har ya girma, haka za a dinga renon sadakan tana ta girma hatta ta ƙona mislar jabal, har sadakan girman ta ya zama kamar girman dutse, babban dutse. Ke za ka je ka samu tarin lada da yawa, amma abin da ka bayar ɗin bai wuce kamar dibino kwaɗe ba, amma na halal ne kuma tsakani da Allah ka bayar. Sai za ka karkare na abin da za ka bayar na sadaka, ko da naira 1 ne, ko sule 5 ne, ko nawa ne, ko da dibino ƙwaya ɗaya ne ka bayar fi sabilillah, ko loma guda ɗaya, duk abin da Allah ya fore maka kai dai kai don Allah kuma ya zama na halal. Idan ka je lahira za ka same shi a tare ladan kamar ka ciyar da dutsen Uhud. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. To kaga sai shi sadaka a duniya da lahira, a duniya ya haɓaka maka dukiyarka, a lahira ma kuma ya haɓaka maka ladanka. Yace alfulu bi fathil fa'i, da yawa fa'un din fataha, wa dammin lami, da yawa zamun din raf'a, wa tashdidil wawi, da yawa yawun din shadda. Alfulu wa yuqalu aidan bi kasri fa'i, ana faɗan sa da yawa fa'un kasara, wa iskanil lami, da yawa lamun din kasara, wa takfifil wawi, da yawa lamun din wato takfifi, sauƙaƙewa, rashin shadda kenan, shine alfilu. Ko ka ce alfulu ko ka ce alfilu. Sai ce wa huwa almuhru, shine dan dukushi, ƙaramin doki, shine almuhru. In ka ce almahar kuma me kenan? Sadaki. Saboda haka almuhru bi bammil mimi shine dan ƙaramin doki kenan, wanda bai kai a haushi ba, amma za a ga ya girma kuma har a haushin ana kula da shi. Wa anhu, daga wa kenan? Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya da shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainama rajulun yamshi bi falatin, nan tsakanin mutum yana tafiya bi falatin a jeji, min al-ardi, na daga ƙasa, falatin inda ba irin wuraren da babu tsiro, babu ruwa, jeji kawai. Min al-ardi, na ƙasa, fa sami'a sautan, sai ji wani sauti, fi sahabatin, a cikin wani girgije. Sahaba shine gajimare, bisin da sadin kuma sahabbai ko. To sai ya ji wani sauti a cikin girgije, irin hadiri ya ɗauro ɗin nan, sai ya ji sauti yana cewa isqi hadiqata fulani, ka share da gonan wani. Sai aka ambaci sunan wani mutum, ka share da gonan, hadirin ake ba umarni, ka je gonan wani kai ruwa, samu ruwa. Fatanaha dhalika sahabu, wannan hadirin sai ya dan nisanta, fa afraga ma'ahu, sai je zuba ruwansa fi harratin, a saman wani dutse kamar tudu mai duwatsu, ya je zuba ruwan a wurin kawai, iya wannan wurin aka yi ruwa, haka aka ba hadirin umarni. Fa idza sharjatun, sai ga wata magudanar ruwa, min tilka shiraji, daga wa'annan magudanar ruwan irin layi layi da ake, me ake cewa abun ne, dumba ko ba dumba ba ne, dumba inda ake layi layi ayi tono domin ruwa ya dinga bi. Qad istaw'abat zalika alma'a, ta tattara wannan ruwan kullahu gaba ɗayansa. Sai gashi ruwan da aka yi shi a ɗan saman dutsen ya gangara, sai ya shiga cikin me hanyar ruwa na gonan wani. Eh, noman rani ne kenan, za a je za a shayar da wannan gonan. Shikenan fatatabba alma, wannan ba Allah da ya ji sautin ne dinga bin ruwan, ya ga ko zai iso wani mutum, ko zai ga mai gonan a inda ruwan yake ta yawo yana bayi. Fa iza rajulun qa'imun, kwatson sai ga wani mutum yana tsaye fi hadiqati, a cikin gonarsa, yuhawwilu al-ma'a, yana ta abin nan juya ruwan, bi mishatihi, da makwashin ruwa, kamar a ce cebur ko wani abu haka, yana ta tura ruwan nan, ya tura duk inda ya ga dama, yana tura ruwan kawai, shi kada ya kai wa ruwan, gashi nan ya tura shi nan ya buɗe wannan, kamar yadda dai wanda ya san noman rani, kaga za ka buɗe nan ruwa ya shiga sai ka toshe, ka buɗe nan ya shiga ka toshe, sai ka bar shi haka can yau taran ma ka sake buɗewa, kaga ruwan yana nan kenan. Yace to haka ya dinga yi. Faqala lahu, sai ce masa, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, masmuka, me sunanka ne? Kala, sai ce, fulanun, ni sunana wane, lismi allazi sami'a fi sahaba. Sai ji ya ambaci sunan da ya ji ana gaya wa wannan girgijin, ka sha da gonan wani, sai ji wannan sunan ne aka faɗa. Kama a ce ka sha da gonan Zaidu, ya ce me sunan ka? Ya ce Zaidu sunana. Shikenan, na ina wuri ne. Faƙala lahu, sai ce masa, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, lima tas'aluni an ismi? Shi wanda aka tambayi sunan nasa ya ce, don me yasa kake tambaya na sunana?
Faƙala, sai ce, inni samitu sautan fi sahabi, na ji wani sauti ne a cikin girgije, allazi hadha ma'uhu, wanda wannan ruwan wannan girgijen ne. Ya ƙulu, na ji sauti yana cewa iski hadiqata fulani, ka shayar da gonan wane, lismika, ga sunanka. Sai yana cewa ka shayar da gonan Zaidu, kuma kai suka ce sunanka Zaidu misali. Fama tasna'u bi fiha, to waye me kake da gonan ne har Allah ta'ala zai ba da umarni a zo a yi ruwa iya gonarka kawai? Kaga karamarsa ta bayyana ko? Wannan karama ce. Sai ce to menene kake yi ne har Allah ta'ala ya maka wannan gatan? Faƙala, sai ce, ku saurara ku ji ko kai zaka iya yi. Sai ce amma iz qulta hadha, amma iz qulta hadha, amma tunda ka faɗi haka zan gaya maka. Fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, ni fa ina duba abin da yake fita a gonan tawa ne. Wato idan na tattara amfanin gona na ina haɗa shi sai in ga buhu nawa na samu. Kun fahimta? Buhu nawa na samu. Fa tasaddaqu bi thuluthihi, sai na yi sadaka da kashi 1 cikin 3 na wannan amfanin gonan da na samu gaba ɗaya a gonan. In buhu 30 ne zan ba da sadaka buhu nawa? Buhu 10. Wa akulu ana, sai na ci ni wa iyali da iyalai na sulusan kashi 1 cikin 3. Kaga buhu 10 kenan in 30 ne. Saura nawa? Buhu 10. Wa aruddu fiha sulusahu, sai in mai da kashi 1 cikin 3 cikin gonan. Ma'ana sai na yi noman baɗi da wannan me? Da wannan buhu 10 ne. Yace ni haka nake yi. To kaga wannan shine karamar da ya samu. Yanzu kai a ce ka noma gonanka buhu 900. Ne bari misali da buhu 900. Sai ka ɗau buhu 300 ka bayar sadaka fi sabilillah. 300 na bukatanka da iyalanka da abincin da zaka ci da cefenen da zaka yi da ɗan suturan da zaka yi duk zai ishe ku insha Allah. Buhu 300 kuma kai noman baɗi da shi duk shekara a ce haka kake yi. Ai kai waliyin Allah ne. A karama za ta bayyana. Ko a wancan zamanin ma kaga karamarsa ta bayyana ai, bai da tana a wannan zamani. To bari wani misali, a ce idan ka ci kasuwa sai ka samu riba na 500,000, sai ka kasa 450, sai ka za 150,000 ka ba da sadaka, 150,000 ka yi buƙata, 150,000 kuma sai ka mayar cikin jarinka. Ko a shekara ka yi lissafi kaga ka ci riban miliyan 30, sai ka riba miliyan 10 sadaka fi sabilillahi wa fakirai, miliyan 10 kuma ka ware na bukatan iyalanka, ka tara su mai da mai kowa ya faɗi bukatarsa me yake so, a sai abincin shekara a yi bukatu, miliyan 10 kuma sai a mayar a cikin jari. Me zai cutar da kai don kayan haka? Allah ba abin da zai cutar da kai. Kaga ba duka ja ka bayar ba, ba jari naka ka bayar gaba ɗaya ba, cikin riba ne ka ɗauka ka bayar, kuma bai hana ka bukatun ka ba, kuma bai zai hana jarin ka ya ci gaba ba. Don kai haka zaka zama waliyi. Wata ran sai a ji ana cewa mutum yana tafiya a kasuwa ya ta ka je shagon wani, sai ka shagon wani ka sai kaya. Sai ya dinga tambaya ina shagon Alhaji Sa'idu. In ya ji ai ga ta inda shago yake ana kwatancin sa. To kaga karama ta bayyana kenan ko? Saboda haka akwai hanyoyi wanda zaka yi alheri ka ji daɗi kuma ka zama wali, sai dai shaiɗan ne bai zai iya barin mutum ba. Yana da wahala musamman abin da ya shafi dukiya. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. Yace al-harratu al-ardul mulbasatu hijaratan sauda, ita ce ƙasa da aka tufatar da ita da ƙananan duwatsu baƙaƙe. Kaga tudu ne amma kuma akwai duwatsu a saman, shi yasa ake ce mata harra. Akwai irin su a Madina. Wa sharja kuma bi fathi shinin mujama, da yi wa shinun fataha mai ɗigo, wa iskanin ra'i da daure ra'un din, wa bil jimi da jimun, hiya masirul ma'i, shine magangarar ruwa, inda ruwa yake ainihin wato tafiya kenan. To ina ga wannan shine ƙarshen wannan babin, kuma a nan ne za mu tsaya insha Allah, sai in Allah ya kai mu bayan azumi. Dama muna ƙoƙarin mu zo wannan wajen ne, Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma ban san shekara nawa muka fara wannan karatun ba, waye ya riƙe mana? Amma dai ina tuna karatun da muka yi na Riyadu Sali na Adobeli daga 2006 zuwa 2011, shekara nawa kenan? Shekara 5 ko? Shekara 5 a daidai wannan wajen muka tsaya. Ƙarshen wannan babu za mu tashi babu nayi anil bukhli wa shurb. Karatun shekara 5 da muka yi na Riyadu Salihina a Dobeli kafin in tafi karatu Jordan. To nan ɗin ma ina ga zai kai 5 ɗin. Shekara nawa?
To shekara 7 ne ma. Ya kai 7? To shekara 7 ai ba mu yi gudu ba karatu. Ina ji wasu matsaloli sun yi ta shigowa. Galibi za ka samu ba ma karatu daga bayan azumi har zuwa mai a dawo aikin haji. Wannan shine abin da ya faru. In mun rufe kafin azumi sai bayan aikin haji muke dawa. Ba ma karatu ba lokaci tsakanin daga azumi zuwa kafin a tafi aikin haji. 2018. Shekara 7 ko 6 kenan, 6 zuwa 7 ne. To alhamdulillah dai ai an samu abin da aka samu, kuma za mu ci gaba insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace wa sallallahu.